Taimaki kansu, su tsaya da ƙafafunsu, saboda namiji wai wahala ne kuma rikici ne. Don haka yanzu dai mai dokar bacci ne ya bige da gyangyaɗi. Al'amarin ya ɗau hankali matuƙa, bayan kuma da ta ja ra'ayin mata da yawa, inda wasu ke ta cewa an faɗa muku dama babu wani fafutuka, muni ne kawai da rashin masoya ya janyo haka, dan yanzu gashi da ta samu ta yi. Sai labarin da ke biye masa kuma daga ɓangaren siyasa ne, inda shugaban ƙasa Muhammad Buhari ya ce cikin shekaru 6 da mulki na, 'yan Najeriya sun tabbatar da ci gaban ababen more rayuwa da muka samar a gare su. Shugaban ƙasar ya shaida hakan ne a wani taro da ya halarta a ƙasar Faransa. Wannan magana da shugaban ƙasa yi ta ja hankali sosai, inda mutane ke ci gaba da rubuta abin da ya faɗa tare da hoton shugaban ƙasan, suna ta tofa albarkacin bakinsu a kai. Daga ɓangaren wasan ƙwallon ƙafa kuma, fitaccen ɗan ƙwallon ƙafan nan Cristiano Ronaldo ya yi kyautar rigarsa ga wata ƙaramar yarinya da ta hauro cikin filin wasan ta kuma nufo inda yake. Cristiano ya baiwa yarinyar rigan ne a Alhamis ɗin nan bayan da aka tashi wasa tsakanin ƙasarsa ta Portugal da kuma ƙasar Ireland. Wannan kyautar da ya yi wa yarinyar 'yar shekara 13 ta ɗau hankali sosai, musamman duba da yadda ake ganin mai tsaron ragar ƙasar Ireland ne ya fara tambayar sa rigar, amma sai ya ba yarinyar da ta nufi wajensa. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
Mai sauraro, baki ɗaya kuma da haka ne.